Sannan haruffan sautin yana fita, amma kar a ɗaga shi sama. Za ka ga wasu an ce ana zikiri, mutum sai ya shiru haka. To wannan kaga ba zikiri yake ba, tunani yake yi. Tunani daban, zikiri daban. To sannan kuma wasu kuma suna zikiri, wasu har da lasfika. To kun ga ya saba wa shari'a. Ba a yin zikiri da ƙarfi sai a wasu wurare kaɗan, kamar a aikin hajji ko inda aka ce a dinga bayyana labbaik Allahumma labbaik. Hadisu Abi Musa al-Ashari radiyallahu anhu qala lamma gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Khaybara, aw qala lamma tawajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ashraf an-nasu ala wadin فرفعوا أصواتهم بالتكبير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اربعوا على أنفسكم إنكم لا تدعون أسما ولا غائبا إنكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم. وأنا خلف دابة رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعني وأنا أقول لا حول ولا قوة إلا بالله. فقال لي يا عبد الله بن قيس. قلت لبيك يا رسول الله. قال ألا أدلك على كلمة من كنز من كنوز الجنة؟ قلت بلى يا رسول الله فداك أبي وأمي. قال لا حول ولا قوة إلا بالله. أخرجه البخاري في كتاب المغازي باب غزوة خيبر. Malam ya ce ya kawo hadisi ya ce daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce lamma gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Khaybara, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Khaybara, aw qala lamma tawajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi ma'ana Khaybara, cewan ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci Khaybara. Wato wannan shakkan mai ruwaya ne, domin su malaman hadisi suna da adalci, ko lafazi ne idan yana da ma'ana guda sun manta wani aka yi amfani da shi sai su ce ko dai kaza ka ce kaza ya ce ko kaza, saboda kar su faɗi wani abun da ba shi aka faɗa ba. Don haka ko dai ya ce lokacin da Annabi ya je yaƙin Khaibara, ko kuma lokacin da Annabi ya fuskanci Khaibara a yaƙin Khaibara ɗin, kun ga duk ma'anar ɗaya ce. Sai ya ce a sharafan nasu ala wadin, mutane suka haura wani tudu daga ainihin saman mai wadin ne ake kiran shi ne. In kana tafiya daji akwai hawa akwai kasa ka, eh? Ba gangara, eh, in ka gangara mai ake kira sunan da Hausa, irin fadama, me sunan shi? La haula wala quwwata, eh? To muna iya cewa kore, amma ba shi, eh, to a ce kore, kamar dai sun haura daga wani gangara, sun haura saman gangaren, sun haura tudu, kasa can kuma akwai gangara. Eh? Eh, duka dai Hausa ce dai kawai, duk wanda an dai gane ma'anar, ko ka ce ko zazzago, ko ka ce rafi, ko ka ce gulbi, eh, duka dai. To abin da ake so ka gane shine wato gangara ne, cikin gangaren nan to sai aka haura sama, an haura tudu kenan, an gane? Farafa'u aswatahum bitakbiri, sai sahabbai suka yi ta ɗaga muryansu wajen kabbara, suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, suna yi da ƙarfi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irba'u ala anfusikum, ku sassauta wa kawunanku, ku daina ɗaga murya, ku sauƙaƙe ma kawunanku, ku yi a hankali. Innakum la tad'una asamman wala ga'iban, wanda kuke kira ba fa kuna kiran kurma ba ne, Kuma ko bebe ko kuma ba wanda yake baya nan ba ne. Ai wanda yake nesa ne za ka ɗaga murya don ya ji, in yana nesa da kai za ka kira shi. To wanda kake kira ba nesa da kai yake ba, kuma ba kurma ba ne balle ka ce sai ka yi magana da ƙarfi ya ji. Waye kenan? Allah. Innakum tad'una sami'an qariban, ku sani kuna kiran mai ji ne wanda yake kusa da ku, mai ji ne wanda yake kusa da ku. Allah ya ce nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, ko nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid. Ilaihi ne ko ilaikum? Na laramomin ilaihi ne ko? Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, mun fi kusa da mutum akan jijiyan wuyansa. To kun ga Allah yana kusa da kai, so baka bukatan ka ɗaga murya sannan ka kira Allah. Sannan ya ce yana jinka kuma yana kusa da kai. Wa huwa ma'akum, kuma yana tare da ku. Mun yi magana a baya babuka na aƙida dangane da tarayya mutum da Allah ko shine me wato Allah yana sama amma yana tare, kana tare da iliminsa a duk inda kake. Ilimin Allah yana ko'ina amma shi Allah yana sama. Wannan ita ce aƙidan ahli sunna. An gane ai, duk wanda yake da wannan aƙidan to ya saba wa aƙida ta ahli sunna wal jama'a, kuma ita ce aƙidan musulunci. Don haka nasoshin Alƙur'ani suka nuna haka, hadisan Annabi suka nuna. Mun fahimta ko? Kamar yadda rana tana ita ɗaya a sama amma haskenta yana haska ko ina a ƙasa, to kamar haka to Allah yana tare da kai, ai bin nasri wal auni, da ba da nasara da taimako. Don haka duk inda kake ka kira Allah, Allah yana jinka, ba sai ka ɗaga murya ba. Abdullahi dan Qais ya ce wa ana kalfa dabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni ina bayan dabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi na kan dabba, ni ina bayan shi. Fasami'ani, Annabi ya ji ni, wa ana aqulu, ina cewa la haula wala quwwata illa billah, babu wata dabara, bi ma'ana bani da wani dabara na kaina, wala quwwata, babu wani ƙarfi, wato bani da wani ƙarfi na kaina, illa billah, sai da dabarar Allah, sai da ƙarfin Allah. Duk abin da zan yi bani da wayon da zan yi shi, sai Allah ya nuna min da wayansa da iyawansa. Sannan bani da ƙarfin da zan yi koma me, sai Allah ya bani ƙarfin in yi shi. Saboda haka da bani da wayo, bani da ƙarfi, sai da wayan Allah da iyawan Allah da ƙarfin Allah, duk abin da zan yi zan yi shi. Faƙala li, sai Annabi ya ce mun, ya Abdullahi ibn Qais, ya kai Abdullahi dan Qais. Qultu labbaika ya Rasulallah, nace na ansa ya manzan Allah. Ƙala, in an ji an ce labbaika, kaman a ce aka kira ka kace na'am a Hausa ko? Na'am, wane na'am. To in ka ja ka to gidan an koya musu tarbiyya. Amma in ka ji an ce wane, ce eh, to ba koyar da yaran gidan ya za a ansa ba kenan. Kala ya ce ala adulluka ala kalimatin min kanzin min kunuzil janna, shin in nuna maka wata kalma wato wanda take taska ce daga cikin taskokin aljanna? Mun san taska ko? Me taska? A ka ce ba a cikin Hausawa ake karatun ba? Me taska? Store, yawwa, abinda inda aka taskace alheri, aka tara alheri ko? Yawwa, kanzu asalinsa a jahiliya kuɗi ne na jahiliya wadda ake binnewa a ƙasa, shi ne aka modernizing ɗin shi ya dawo banki. Yanzu kuma har ya dawo a iska, figures ne kawai kuke karantawa. Sai a turo maka wasu zero zero da ɗan wani two kawai, sai ka ce na samu 200,000. Wai ka yadda kana da su fa, amma ba su hannunka. Ina dan gane. To da masu kuɗi tukunya ake sawa irin na ƙasa, sai a zuba silalla. Ko a nan ƙasan wanda suke shekara 60 70 sun san wannan. Sai a subda su a abin nan cikin tukunya, an gane ai.
Tukan in an jiya sai a binne su a ƙasa. To shi ake kira kanzu, dukiyan da ake binnewa. To wannan kuma yana hukunta ma'adinan da ake tonowa irin su.